أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Abu na gaba, waɗanne ne layya ke isanwa? Aka ce layya idan rago ne, domin mun ce ana yanka raƙumi ko taguwa ta mace, ko bijimi, saniya mace, ko sa, ko rago, ko tinkiya, bunsuru ko akuya, duk ana yanka su, matukan sun kai shekaru da aka ce a yanka. Ta, in rago ne ko tinkiya ko bunsuru ko akuya, duk wanda mutum ya zaɓo ya yanka guda ɗaya, to tana isan ma mutum ɗaya ne, a matsayin mutum ɗaya ne ya layya. Amma ana shigar da iyalai da jama'an da mutum yake so wajen niyan yankan, duk ya shigo da su, ko da mutum miliyan 1 ne, da duk wanda yake so ya ce da iyalaina da ‘ya'yana da ƙannaina da yayyuna da iyayena da abokanaina wane, duka mutum yana iya shigowa da su, da malamaina, a niyan fa kenan, amma shi ne ya yi layyan. Hakanan ana shigo da matacce, ana shigo da rayayye. To kaga wannan ya nuna a cewa lallai fa idan mutum ya mutu, wani ya yi aikin alkhairi wa matacce yana riskan shi. Ba wai dole ba ne a ce wai ba wani wanda zai yi ma matacce aikin alkhairi ya je masa sai ɗa idan ya yi ma uba. Wannan kaga ya saba kenan. Duk wanda kai aikin alkhairi, in dai matacce ne, kace Allah ya bashi ladan, yana zuwa, ba dole ba ne sai ɗan da ka haifa. Ana karɓa idan kai shigo da niyya wajen yankan wa mamaci ko kuma rayayye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata lokacin da ya yanka layyansa, ya yanka raguna guda biyu, ya ce na farko, ya Allah, Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad. Ya Allah, ga rago na farko ya yanka shi, ya ce ya Allah, ka karɓa ma Muhammadu da iyalan Muhammadu. Ya yanka ɗaya, ya ce wannan kuma ya Allah, ka karɓa wa al'umman Muhammadu, duk wanda bai taɓa yin layya ba, bai yi layya ba, duk Allah annabi ya yi a can. To kaga annabi ya yi wa al'ummansa tun ranar da ya yanka har ranar tashin kiyama ya musu. Ga duk wanda Allah bai bashi ba har ya mutu, annabi ya masa. Wanda kuma yake da wadata, bayan annabi ya masa, in ya sake yi, ya riƙa yi, to kaga haske kan haske kenan. Wannan shine. To rago yana isan ma mutum ɗaya ne. Mutum biyu, bi ma'ana mutum biyu ba su haɗuwa su sayi rago su yanka akan kowa ya yi layya, a'a. Mutum biyu ba su haɗuwa su yanka tinkiya a matsayin sun haɗu dukkansu biyu sun yi layya, a'a. Mutum biyu ba su haɗuwa su yanka bunsuru a matsayin dukkansu su yi layya, haka nan akuya, a'a. Shi mutum ɗaya ne kawai, baya ɗaukan sama da mutum ɗaya. Raƙumi kuma ko taguwa tana isan ma mutum bakwai, haka nan masa ko saniya suna isan ma mutum bakwai. Bi ma'ana mutum bakwai za su iya haɗuwa su sayi sa su yanka a matsayin ƙwaya layya, haka nan su sayi raƙumi a matsayin sun yi layya. Daga bakwai zuwa ƙasa mutum ɗaya yana iya sayan sa, biyu suna iya haɗuwa, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, amma baya ɗaukan takwas. Haka nan ma raƙumi. Wannan shine kenan. Allah Ubangiji ya mana muwafaƙa. A wane ne wato shari'a ta yadda masa ya yi layya, wanda layya ya kama haƙƙin a haƙƙi? Ta layya dai ana yankawa matacce ne.
Ana yanka ma rayayye ne, subhanallah. Wannan shine mutum yana fara ce, ya Allah, wannan layyan nawa ne ni, na kuma shigo da ‘yan uwana da suka mutu. Mutum ba zai zo da rago ɗaya, abun layya guda ɗaya, ya ce, ya Allah, gashi na yanka wa babana da ya mutu, kai kuma kana raye baka yi wa kanka ba. A'a, ba a haka. In ɗaya ne ka mallaka, to kai kaɗai kai raye za ka yi wa kanka, sai ka shigo da wanda suka mutu da ‘ya'yanka wanda suke raye da iyalanka duka, sai ka shigo da waɗanda suke matattu daga baya a cikin niyya. Amma kullum in ka yanka ka ce, babana na yanka wa, ni na haƙura, babana da ya rasu shi ya na yanka, na haƙura, wannan ragon shi kaɗai na mallaka, babata da ta rasu zan yanka wa, ni na haƙura. A'a, ba a gabatar da matattu, rayayye ne ake fara gabatar da shi. Wannan shi ne. Idan muka duba, manzo Allah ya fara gabatar da kansa da iyalansa, sai ga al'umman annabi gaba ɗaya. Kaga har matattu kenan cikin al'umman annabi. Kuskure ne abinda mutane suke su fara gabatar da matattu, su bari. Wannan shine. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Za mu zo mu bayyana wato sadaka. Shin ana sadaka da kuɗin mutum maimako ya yi layya, sai ya yi sadaka kawai da kuɗinta? Yanzu ina da kuɗin sayan layya, mu a anguwanmu gaba ɗaya muna da kuɗin sayan dabbobi mu yi layya. Ai muka ce a'a, mu ba za mu saya ba, za mu yi sadaka da kuɗin kawai. Shin hakan ya dace? To aka ce yanka dabban da zubar da jinintan Allah yake so, wata ibada ce ta zubar da jini kawai, ba wai kuɗi ake so a wannan wajen ba. A ga jinin na kwarara na dabbobi a titi, ita ma wata alama ce ta ibada, rayar da wata ibada ce ita ma. A san akwai ibadan zubar da jinin dabbobi domin neman kusanci zuwa ga Allah. Yana daga cikin dokokin addinin Musulunci. Yin hakan ya fi yin sadaka da kuɗin. Sadaka da kuɗi ya saɓa sunna. Wannan shine a ta ɓangarori kamar haka guda biyar. Na farko, cikin ayyukan annabi na layya, yankan ya yi, ba sadaka da kuɗin ba. Hakanan sahabai, hakanan khalifofi, hakanan tabi'ai, hakanan tabi'u tabi'ina, hakanan dukkan asalafu sale magabatanmu ɗin nan, ba kuɗi suka bayar ba, yankan suka yi. Saboda haka wani ya zo yanzu ya ce shi kuɗin zai bayar, ya saba ma aikin salafu sale da shi annabin kansa sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, yanka dabbobin a zubar da jininsu yana daga cikin alamu na ibada da addini, wanda da mutane sun bar shi yau suka ce kuɗi za su riƙa bayarwa, da wannan sadaka a ibadar alamarta, simbol na wannan ibadan, da ta ɓace ta dishe. Na uku, yankan dabbar da zubar da jininta ibada ce ta zahiri ta bayyane wanda kowa yana ganinta, amma ba da kuɗi sadaka ce ɓoyayya da ba a sanin maka bayar. Na huɗu, da yin sadaka da kuɗin layya ya fi layyan ya fi yanka layyan, to da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, sallallahu alaihi wasallam, da ya bayyana da bakinsa a magance ko ya bayyana a aikace, domin babu wani alkhairin da yake alkhairi ne da annabi ya ɓoye bai bayyana shi ba ko bai aiwatar da shi ba. Kamar yadda babu wani sharri da yake sharri ne ga al'umman da annabi bai bayyana shi ba komin ƙanƙantansa. Sannan kuma na biyar na ƙarshe, mun san cewa lallai yin sadaka da kuɗin layya shi ya fi sauƙi matuƙa matuƙa.
Daga yankan, saboda shi yankan akwai wahala, akwai wahala da mutane suka sani. To da yankan ya fi, da sadakan ya fi, ko kuma yana daidai da yankan, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar yankan. Don manzon Allah ba a taɓa ba shi zaɓi tsakanin abu mai wahala da mai sauƙi ba, face sai ya zaɓi mai sauƙin. Da kullum annabi zai zaɓi sadaka da kuɗin ne a sama da shi yankan, saboda yankan a ja ragon, a kawo shi, a ɗaure, a tirke shi, a riƙa bashi ruwa, a riƙa bashi harawa, a zo a yanka, a feɗe, a babbake kai, a babbake ƙafa, a fidda nan, a cire fatan, a yi menene, a yi menene, duk wannan wahala ce. Kuma shi sadakan babu wannan wahalan, da bayarwa ne kawai za a yi kawai. To da sadakan mafi sauƙin yana daidai da yankan, da annabi zai zaɓi yin sadaka da kuɗin akan wahalar da za a sha na ɗawainiyar ragon. Domin annabi ba a taɓa ba shi zaɓi tsakanin abu mai wahala da mai sauƙi ba, face sai ya zaɓi mai sauƙin. Kun ga da suna daidai, da annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wato sadaka da kuɗin maimakon yankan. Tun da bai yi ba, to yankan shi ya fi, ya ‘yan uwana musulmi. Wannan shi ne. Kuma da Allah a daina yanka ragon cikin gate, ana rufe gate, a riƙa fito da shi a yanka, a gani a san wani ya yanka, domin talakawa suna nan suna laɓe, za su zo su karɓa, kuma dole ka ba su. Wannan shi ne. Ibn Taymiyya, Sheikhul Islam, Allah Ubangiji ya masa rahama, ya ce kaga layya, kaga hadaya da ake yankawa a haji, kaga dabbar da ake yankawa ta suna, haƙiƙa, dukkansu yanka su ya fi yin sadaka da kuɗinsu. Wannan shi ne, domin shi mahallin kuɗi daban, ko yaushe kana yi da su, shi ma mahallin dabban lokacin shi in ya zo a ga dabbar. Haka Allah ya raba ibada. Lokacin dabba ne da sadaka da namanta shi ake so. Lokacin zakkan fidda kono, a fidda abinci da hatsi da cimaka a bayar, shi Allah yake so. Lokacin zakka a fidda kuɗi a bayar, kowanne aje a da a muhallinsa. Wannan shine, da fatan Allah Ubangiji ya mana muwafaka ya sa mu dace. Allahumma amin. Dabbobin da ake so a yanka, sharaɗi ne ga mai layya ya kula da waɗannan sharuɗan sosai sosai. Wanda ya kuskure ya sai dabba ya layya da ita, matukan bata cika waɗannan sharuɗan ba, layyansa bata yi ba, sai dai naman miya dai ya samu. Akwai sharuɗan da suka jibinci ita dabbar da ake yankawa. Sharaɗi ne dabbar da za a yanka ta ta zamanto bahimatul an'am, dabbobin ni'ima, wanda su ne raƙuma kamar yadda na ce, da shanu, da awaki da tumaki. Bi ma'ana ba a yanka zakara, ba a yanka doki, ba a yanka jaki, ba a yanka talo-talo, ba a yanka jimina, ba a yanka waɗansu dabbobi. Waɗannan dabbobin ni'ima guda uku nan sharaɗi ne sai sun tabbata. Sharaɗi na biyu, musan shekarun kowace dabba da shari'a ta faɗa. Wannan shine idan rago za a yanka, idan rago za a yanka ko tinkiya ko akuya ko kuma bunsuru, to ana son lallai lallai a samu waɗannan shekarun. Raƙuma an ƙayyaje masa shekaru, in shanu ne suna da shekaru, in kuma tumaki da awaki ne su ma suna da shekaru. Na farko bari mu fara da raƙumi. In raƙumi ne ana yanka wanda ya cika shekaru 5.
Wanda ya cika shekaru 5 ake yankawa in raƙumi mutum zai yanka ko taguwa. In saniya ce ko sa, shekara 2, shekara 2 cur. Rago ko tinkiya wanda suka cika wata 6, wata 6. Idan akuya ce ko bunsuru sai sun cika shekara 1, wanda suka cika shekara. Domin girman rago da akuya bunsuru ba daidai ba, rago ya fi girma. To rago ɗan shekara 6 ya yi, ɗan wata 6 kai, rago ko tinkiya ‘yan wata 6, daga wata 6 zuwa sama. In akuya ce da bunsuru sai sun cika shekara 1 zuwa sama. Saniya ko sa sai sun cika shekara 2 zuwa sama. Raƙumi ko abun nan ko taguwa shekara 5 zuwa sama. Na uku, idan duk dabban da aka ce ka yanka ɗin, to sai ta zamanto ba ta da waɗannan aibubukan da za mu ambata a ciki a yanzu. Na farko, kar ɗaya daga cikin su zamanto mai ido ɗaya, wanda makantanta ido ɗayan nan nata ya bayyana kawai, da an hango ta daga nesa za a ga idon anani ne kawai ya tsiyaye. Za a gane cewa lallai wancan dabbar idonta ɗaya ne. Amma in idon baya gani amma ba a ganewa, babu komai, ƙwayan yana nan yana juya yana komai, amma ba a san ba ta gani ba, wannan babu komai. Ta zamanto ba ta da rashin lafiyan da an hango ta za a ce kai, wancan dabban tana jin jiki, ba ta da lafiya, a ga ba ta iya tafiya, ko tana bin garke ba ta iya kamo garke, ko tana irin wani zawo, to wannan ba a yi da ita. Wanda ciwon rashin lafiyan ya bayyana kawai. Amma in rashin lafiya ne kawai wanda bai bayyana ba, ba a ma sani, a hango a sani, babu komai, ana yi da ita. Hakanan gurguwa wanda gurguntakan nata ma ya bayyana kawai, tana tafiya kafa a ɗangale, ko ɗaya kafan ya fi ɗaya tsawo, tana dogarawa haka, ba a yi da su in dai har gurguntakan ta bayyana. Amma in kaɗan ne kawai ba a gane, babu komai. Na gaba, kar ta zamanto alhazila, wanda ba ta da ɓargo, ba ta da ɓargo, ba ta da mai, ba ta da ƙiba, ba a yi da ita. Ka yanka rago ma malam babu ɓargo, da ka tsotsi kashi ka ji shi kaman pipe, babu komai, ba a yi da ita. Wannan shi ne. To tunda an ce masu ƙiba masu mai, kamar yadda Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, mun fanshi Annabi Ismaila da rago ƙatoto riƙaƙƙe ƙosashe mai mai. Suka ce man dabbobi, kitsen dabbobin nan da Allah ya halatta mana mu yi layya da su, ya ce sai an zaɓi mai kitse a yi da su, to kitsen dabbobin nan ba sa cutarwa, ba sa sama mutum cholesterol kamar yadda ake ta zugugutawa. Allah baya halatta mana mu yanka dabba ƙoshashe mai kitse sannan a ce kuma kitsen yana cutarwa. Su suka ce Yahuda ne kai suka tsoratar da musulmi kada su ci kitsen dabbobi na ni'ima, saboda su Allah ya haramta musu cin kitse. Haramna wa min alladhina hadu haramna alaihim shuhumahuma, an haramta musu cin kitse, Allah ya tsine musu ya haramta musu cin kitse. Mu ma ya suka tsoratar da mu suka ce tunda mu musulmi an halatta mana cin kitse, sai suka tsoratar da musulmai suka ce yana sa cholesterol. Saboda haka masana cewa kitsen dabbobin ni'ima, Allah ya kira su dabbobin ni'ima. Ta ya za abin da Allah ce ni'ima ne kuma ya zamanto wai bala'i ne in ka ci wannan abun jikinsa kuma? Shi yasa da nononsa, da madaransa, da namansa, da kitsensa, komai nashi halal ne. Kashin shi da fitsarin shi ba najasa ba ne, yawun shi da komai na dabban ni'ima, komai nashi ba abun yarwa. Shi yasa Allah ya kira shi dabban ni'ima. Kashin shi a yi taki da shi, fitsarin shi a sha a yi magani. Da suka haramta mana cin kitsen nan suka ce cholesterol, yanzu ya za mu yi gamu da arzikin dabbobi? Sai su suka je suka haɗo mana nasu a galon suna kawo mana. A 25 liters a kawo maka mai daskararre a ce wai a riƙa suya da shi. Su menene suka haɗo mana?
Da suka haramta mana abin da ka yanka da kanka, ka kiwata da kanka, saniyanka, ragunanka, an haramta maka kitsensu. Da ai muna shan kakidansu, a yi mai, a yi a sa a shinkafa a ci kakide, har a shekara ana cin kakide. Me ya samu iyayenmu magabata? Ba abin da ya same su. Mu kuma an haramta mana, sai suna shigo mana da mansu su muna saya da tsada. Mu kuma ga ragonka ka saye shi, ga man ka je ka ci abinci, aka haramta maka. To wannan kuskure ne, Allah Ubangiji ya sa mu gane. Bayan da Allah ya sa cuta cikin abin da ya halatta mana, Allah ya sa mu gane. A nan tunda an haranta mai ido ɗaya, to kaga makantacciya kenan ma ita tafi cancanta a wajen rashin inganci. Kaga gurguwa an haramta mana, ba ta yi, to kaga ina ga wanda kafanta ya yanke ko dukkan kafafuwan suka yanke. Eh? To wannan shine. Kaga idan aka ce wanda ba ta da ɓargo, kaga ramammiya ba a yi da ita. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na huɗu daga cikin sharuɗan yin layya, dabban nan ta zamanto halal malak, yanda Bahaushe ya ce, halal ɗinka ne, mallakanka ne, ka mallake shi ta hanya saya kai, baka aka yi, gado kai, kyauta aka yi, sadaka aka maka, ko tsintanta kai a daji, in dai ƙananan dabbobi ne kamar akuya, rago, tinkiya, bunsuru, banda raƙumi da sa, su ba a tsintuwansu. Wannan shine. Kuma baya halatta a yi da ragon da aka sace, ko aka yi ƙwace, aka yi robbery, ƙwace ƙarfi da yaji gaba da gaba, ko aka sace, aka bi duhu aka sace, mutum ya sato kai ya layya da shi. Ko ragon da haɗaka ne, a haɗaka ne da kai da wani kuna kiwo, kuna sana'an kiwon raguna, kun sayo ɗaya za ku yi kiwo, sai ka yi layya da shi. Kaga ai haƙƙin wani na cikin shi, dama baya isan mutum biyu, akwai haƙƙin wani. Haka nan ba a yin layya da dabbar da ta gado. An bar muku rago ƙato ku uku, mahaifinku ya mutu ya bar ku ku uku da rago ƙato, sai ka zo ka yi layya da shi kawai, alhalin akwai ‘yan uwanka magada, haƙƙinsu na ciki. Wannan shine. Na biyar, ta zamanto ba haƙƙin wani ba ne, kamar ragon da aka baka amanan ajiyansa, kawai sai ka yi layya da shi. Ragon da wato jingina ne, mutum ne ya karɓi kuɗi a wajenka ya baka jinginan ragon shi, akan zai dawo maka da kuɗi, abin da ya karɓa ya karɓi ragonsa, tun lokacin bai yi ba ya maido ma da kuɗinka, kawai sai layya ta zo kai layya da ragon shi, kaga na jingina ne. Haka nan da ragon da kafin a raba gado ba a kamowa a yi, sai an raba gado. Na shida daga cikin sharuɗan wato da sharuɗan layya wanda sai sun cika tukuna a yanka dabba, shine a aiwatar da yankan a lokacin da ya dace. Bi ma'ana, kada a yanka dabbar kafin saukowar liman daga sallan idi, sannan kuma kar a yanka ta bayan rana ta faɗi a ranan 13 ga watan Zulhijja. Ya zamanto dai tsakani daga lokacin da liman ya sauko sallan idi a samu ya yanka kowace gari ran 11 ko ran 12 ko ran 13, duk lokacin da Allah ya sare masa ran 13 ma ya tabbata yanka kafin rana ta faɗi na wannan ranan. Wannan shine idan aka yaka an aiwatar da ita a lokacin da ya dace. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya mana alfarka, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Da wannan ɗan faɗakarwar nake roƙon Allah subhanahu ta'ala ya karɓa mana, ya sanya mu a cikin mizanin kyawawan ayyuka. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.